Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman wannan channel namu mai albarka, wato Arewa Free TV, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan mun sake samun ku lafiya. To yau ma albishirin ku, mun zo muku da wani sabon ingantaccen magani. Insha Allah bi iznillah idan aka gwada za a samu nasara. Ina mata masu shafe-shafe mayuka kala-kala wanda su dole sai sun yi fari sun burge mazajensu. To albishirin ku, ga wani hanya da zaki bi shi mafi sauƙi ba tare da kin cutar da fatar ki ba ta yi ƙuraje, saboda wani lokaci mata idan suna sha bleaching nan, wata ta sa shi, wata ta sa fuskan ta kiga ta yi cittaka, ta yi ƙuraje da sauransu. To wannan yana maganin ƙuraje, kuma hallau yana sa mace fatan ta yi haske, yayi kyau ba tare da ya cutar da ita ba. Saboda bleaching nan da ake, da farko zaki ji daɗin shi, amma daga baya zai cutar da ke, saboda zai fiddo miki wasu abubuwa da ga fuska ki ya rikita miki fuska. To wannan abu ne na gargajiya na can tun mutanen da suna amfani da shi. Biiznillah idan an gwada za a samu nasara. Na farko dai abin da ya kamata a samu shine baking soda, wannan gari wanda ake yin tintin da shi, tana yiwuwa kun san shi, kun ma san shi. A nemi lemon tsami guda ko kuma rabi. In iya fuska ne zaki yi ki shafa ko ka shafa, saboda yana maganin ƙuraje, yana kashe ƙuraje. Sai ka matsa shi a cikin kofi, ka ɗauko baking soda wannan cokali 3 ka zuba. Kana zuba shi, ko ince kina zuba shi, zaki ga ya canza, ya yi kumfa sosai. A bar shi ya ɗauki kamar minti 5 haka ya tsuma. In ya so sai a shafa shi ga fuska. In kuma iya jiki ne duka, kina iya sa lemon ya tsami guda gaba ɗaya. In kuma na fuska ne, rabi ma ya isa, cokali 3. A motsa, a motsa, ya ɗauki kamar minti 10 bi iznillah, a shafa a fuska. In kuma iya jiki ne duka, yana yi minti 30 a cikin jikin mutum. Bayan nan wurin dama ka tanada ko kin tanada ruwan zafi a cikin toilet, a je a watsa, a wanke, a kwashi kamar kwana 7 ana yin wannan abu, bi iznillahi za a samu nasara. Allah ya samu dace. Mun gode sosai. Fatan wannan shawara za ta karɓu a gare ku, a gwada a gani insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribe da like domin da a danna ƙararrawa, domin idan mun ɗora sababbin shirye-shirye ku same su a kan lokaci. Mun gode da irin bibiyan mu da kuke yi. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Yauwa, bayan an gama, man da ya kamata a shafe jiki da shi shine man zaitun ko kuma man da bai canza kala, wato Vaseline ko man zaitun insha Allah.